Rundunar tsaron farin kaya ta DSS ta kama mutane biyu da ake zargin su da tada tarzoma a zaɓen da za a gudanar na gwamnoni a jihar Kano. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sauya kwamishinan 'yan sanda da ta turo jihar Kano har sau biyar gabanin zaɓen gwamnoni. Har ila yau za mu ji cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta ware naira miliyan 920 domin biyan bashin 'yan fansho daga gratuity na ma'aikata a jihar. Ɗan takarar majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party ya shaƙi iskar 'yanci bayan garkuwa da shi da aka yi. Kanun labaran kenan kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Tahir Muhammad Riskuwa. To masu kallon mu, assalamu alaikum. A yau muna Alhamis 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Rundunar tsaron farin kaya ta DSS ta kama mutum biyu bisa zargin su da shirin haddasa rikici a yankunan jihar Kano. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar DSS Peter Afunanya ne ya sanar da batun kamun nasu a cikin wata sanarwa da ya saki a yau Alhamis 16 ga watan Maris a Abuja. A cewar Afunanya, waɗanda ake zargin Sharu Abubakar Tabule da Ismail Ilyasu Magandu sun naɗi saƙonni daban-daban sannan suka yaɗa su ta shafukan social media da dama. Ya ce ana cikin waɗannan saƙonnin masu hatsari musamman suka yaɗa su wasu muradai na siyasa, sannan suka yi kira ga magoya bayan su da su farmaki masu adawa da su. Waɗanda ake zargin sun kuma yi kira ga farmakar jami'an tsaro a yayin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun da za a yi a ranar Asabar a jihar. Afunanya ya ce DSS ta haɗa kai da sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da an samu cikakken tsaro don yin zaɓe cikin nasara a ranar Asabar ɗin. To a nan kuma hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta tabbatar wa masu neman aiki da ita cewa ana ƙoƙarin magance matsalolin da ake samu. An buɗe kafar yanar gizo domin masu sha'awar aiki da hukumar ta NDLEA suka nema, sai dai hakan ya zo da cikas kamar yadda aka tabbatar a makon nan. Hukumar tarayyar ta fitar da sanarwar ta bakin kakakin NDLEA na ƙasa Femi Babafemi, ya ce ana magance matsalar da aka samu wajen neman aikin. Da yake magana a ranar Laraba, Femi Babafemi ya ce tun a ranar Talatar nan hukumar ta bunƙasa fasaharta yadda mutane 53,170 suka nemi guraben aiki a hukumar. Rahoton tashar talabijin na Channels ya ce an ɗauki matakin ne bayan mutane sun yi wa shafin yawa a ranar Lahadin da aka fara shirin ɗaukar aikin. A lokaci guda kuma aka samu sama da mutane fiye da 200,000 da suke neman yadda za su shiga shafin. Babafemi a madadin hukumar ta NDLEA ya nemi afuwar waɗanda suka yi yunƙurin neman aikin ba tare da nasara ba. Ya ce an kawo ƙarshen matsalar a yanzu. Sanarwar da aka fitar a makon nan ta ƙara da kira ga masu sha'awar aiki da hukumar da su yi haƙuri yayin da ake ƙoƙarin juye bayanan ga na'urar. A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta naɗa tare da sauya kwamishinan 'yan sanda da ta tura jihar Kano har sau biyar. Wannan dambarwa na da nasaba da siyasar Kano gabanin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokokin jiha da za a gudanar a ranar Asabar 18 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Idan za a iya tunawa, a baya jam'iyyar ta APC mai mulkin jihar ta kuma da kuma manyan jam'iyyun adawarta a jihar irin su NNPP da PDP sun zargi wasu daga cikin kwamishinonin 'yan sandan da aka sauya da shiga harkokin siyasa a jihar. Ana iya tunawa cewa a ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2022 shugaban 'yan sandan Najeriya Usman Baba Alƙali ya sauya kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Mamman Dauda zuwa jihar Filato. Shi ma Muhammad Yakubu ba a daɗe ba aka sauya masa wurin aiki, aka maye gurbinsa da Balarabe Sule a matsayin sabon kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano. Sai dai ba a je ko ina ba, shi ma a ranar 8 ga watan Maris aka sauya shi bayan ƙorafin cewa shi ɗin tsohon babban jami'in tsaro ne na CSO na gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Bayan nan ne aka Tura Peleye Olaleye a matsayin sabon kwamishinan, amma ba a kai ko'ina ba aka janye shi aka maye gurbinsa da Ahmad Kontagora a matsayin wanda zai jagoranci rundunar a lokacin zaɓen da ke tafe. A ranar Talata kuma da aka sauya shi Kontagoran aka kawo Usaini Gumel a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Sai dai mataimakin sufetan janar na 'yan sandan mai mataimakin babban sifeta na 'yan sandan mai kula da zaɓen shiyar arewa maso yamma, Hafiz Inuwa, ya bayyana cewa sauye-sauyen kwamishinan 'yan sandan da aka gani ba abu ne da ya keɓanci jihar Kano kaɗai ba. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter a tsayin Matashiya. Ko karanta labarin mu a matashiya da ko turo mana sako don bayyana mana ra'ayin ku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da naira miliyan 920 domin biyan bashin haƙoƙin 'yan fansho da garatuti na ma'aikata a jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakatariyar hukumar fansho ta jihar Kaduna, Farfesa Salamatu Isa, ta fitar a ranar Laraba a Kaduna. Ta ce kuɗin sun shafi rukuni 54 na ma'aikatan jiha da na ƙananan da suka yi ritaya da waɗanda suka rasa rayukansu. Ta kuma ci gaba da bayyana cewa za a biya kuɗin ne da tsohon tsarin Defined Benefit Scheme wato DBS. Sakatariyar kuma ta ƙara da bayanin cewa 'yan fanshon na gwamnatin jihar da ma'aikatan da suka yi ritaya za su samu naira miliyan 400, yayin da takwarorinsu na ƙananan hukumomi za su samu naira miliyan 520. Farfesa Salamatu Isa ta ci gaba da bayanin cewa bayan kuɗin wanda yake ƙarƙashin tsarin karo-karo na fansho wato Contributory Pension Scheme CPS zai biyo ne a ta hannun Pension Fund Administration wato PFAS. A nan kuma 'yan bindiga sun sake kai sabon ƙazamin hari yankunan jihar Neja da ke arewa ta tsakiya a Najeriya, sun kashe jami'an tsaro takwas. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun kashe mutane takwas, cikinsu har da sojoji da kai da wanda har ya kai wato matsayin manjo da wasu sojoji huɗu da 'yan banga. Bayanan sun nuna cewa 'yan bindigan sun yi nasarar halaka sojojin da 'yan bindiga ne yayin da suka haɗa musu tarko a hanyarsu ta zuwa ɗauko gawarsu da aka kashe. An gano cewa 'yan ta'addan sun bindige sojoji da 'yan banga har lahira yayin da suka tafi ɗauko gawarwakin wasu 'yan banga da 'yan fashin jeji suka kashe a yankin. 'Yan bindigan sun yi kwanton ɓauna a cikin dazuka bayan ɗanyen aikin da suka aikata kan jami'an tsaron a ranar Talata, ba zato kuma suka buɗe wa sojoji da 'yan sa-kai wuta. A nan kuma ɗan takarar Majalisar Dokokin Jihar Rivers mai wakiltar mazaɓar Ahoada ta Yamma ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party ya shaƙi iskar 'yanci bayan an yi garkuwa da shi.
Bama Kasim a gida, wanda ya shiga hannun 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a ƙofar shiga otal ɗinsa yana hanyar dawowa daga ralin kamfen da ya gudana a Ahoada ta Yamma a ranar Talata. Da yake labarta abubuwan da ya gani a sansanin masu garkuwa da mutane, Kasim a gida ya ce kwana 3 ya kwashe a wurin maharan da suka sace shi amma ba su ce masa komai ba. Da yake ƙarin haske kan lamarin, ɗan takarar majalisar na LP ya nuna yaƙinin cewa ɗage zaɓe da mako ɗaya da aka yi ya taimaka matuƙa gaya wajen kuɓutar da shi daga hannun masu garkuwar. Da aka tuntuɓi ita jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Rivers, Grace Iringe Koko, ta ce har yanzu suna kan gudanar da bincike kuma babu wanda aka kama kawo yanzu. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Ita Abubakar Murtala Ibrahim. So da ta sada da ku Khadija Ahmad Tari sai da na karanta mai ta mamar suka nake ce Allah ya sada mu da alkhairinsa.